Ba bisa waɗannan ƙa'idoji ɗin ba. Duk ka ga haɗa magariba da isha a wancan lokacin, in ka kalli conditions da malamai suka sa, za ka ga an cika wannan ƙa'idoji ɗin. Ina fatan fahimci wannan abin. Sannan akwai uzur a mutawakka, ana tsammanin ruwa zai sauka, ga hadari nan ya zo mana, musamman lokacin da damuna ta nuna. Kasan wasu ba sa cewa farkon damuna aka yi hadari ya zo wuce, haka ƙarshen ta ana ce da shi holo ko, amma lokacin damuna ta nuna to za ga ruwa hadari ya rigirki. Akwai irin hadarin za ga kowa shiri yake ma zai gudu gida. Kun fahimci irin wannan hadarin? Akwai kuma hadarin kai ma da ka kalla ka za ka ce da harkar ka ne. Ko kuma an yi ruwan saura ɗan ragowar hadari ne kawai haka wanda bai gama washewa ba. Kun fahimci wani abun ko? To ba su ake magana ba, wani ake magana? Hadarin da yake sa mutane su gudu, suna ganin lallai wannan ingon ya sako ya ritsa mu, to fala haula wala quwwata illa billah. Malamai suka ce shi ma ana iya hada sallah da wannan hadari din. Wannan ɗaya ce daga cikin mazhabobin malikiya su ma, kamar da a cikin littafin Asamar Dani na fiqh malikiya. Ina fatan fahimta. So in kun lura kenan akwai abubuwan, akwai dawabit na hada sallah. Shine sai in ba a hada sallah ba za a samu haraj, to shine za a hada sallah din. Amma in zama babu haraj a cikin ba hada sallah ba, to ba hada sallah a lokaci din. Ina fatan fahimta. Don haka muke cewa masu gaggawa hada sallah a lokacin damuna da lokacin musamman sanyi, ana hada sallah lokacin sanyi, su ma duk malamai sun bayani. Aka ce bardun qaris, sanyin da ya zama ya tsananta. Shi Uthaymin ma cewa bai da ba kazanta, ai ka sa barguna da mene zaka fito kai yawo. Yace kuma barguna da rigunan sanyi suna mutane sun saba dama ko mutsan sai suna sa su yawo a cikin shi. Ina fatan fahimta. So mu kula, mai yiwa mutane sun kuskura fahimtar Malam Awal Albani game da maganar haɗa salloli ɗin nan. Duk da kaje ana sallah ka samu salatai da yawa ana ta rikici akan lokacin sallah din. Wasu ya yi, wasu lokaci bai, wasu kace ana samun ɗarkaniya. Wasu yamin yake cewa in dai aka samu saɓani ma lokaci bai ce to alamar lokacin bai ba ne, ma'ana sharɗin bai cika ba ne. Kun fahimta? Don haka masu gaggawa haɗa sallah kawai da an ga hadari kawai a ce mujarradin samuwar hadari, ina faɗa ku fahimta, kawai dan ganin hadari ko na iri a sama bai sa haɗa sallah. Ba kowane hadari ke sa haɗa sallah ba. Kawai mujarrad da an ga hadari a sama haɗa sallah, a to wannan ba daidai ba ne, sallah ba ta yi ba, saboda sharaɗin bai cika ba. Ina fatan fahimta. Da haka ba mujarradin ganin hadari ba ne kawai. So akwai abin da mutane suka kuskure Malam Albani akan wannan fahimta. In kai magana sai a ce ai Malam Albani ya karantar da wannan abin. Alhamdulillah, na ga wani bidiyo kwanan ya fara yawo, shi ba Albani da kanshi yana bayanin wani irin hadari ne ke haɗa sallah, wani irin ruwa ne ke haɗa sallah, da kanshi yana bayani da bidiyon shi da komai yana bayani. Ina fatan a yaɗa wani bidiyo kowa ya ji dan kar su ɗauki alhaki su ɗora Malam Albani. Domin na taɓa jin wani kasa shi ma disan Malam Albani na bayani cewa mata da muka ce su fita su karatun boko, su je su kaza su kaza, ya ce to ko dai mun yi kuskuren bayani ko kuma mutane sun kuskura fahimtar mu, wanda ya zama wajibi zo mu ƙara kallon matsalas. Mace sai ta kashe aurenta, na za ta je zan je in NCE. Ina fatan fahimta. Ba haka ba ne ba? Zai lissafi matan kashe auren saboda NCE? Ta ba san iyakarsu ba. Ta kashe auren saboda ta yi aikin wani. To wa'annan ba haka muke nufa. Me yake karantawa? Ina Q abin nan QS ne ko QS ko quantity survey. Me yake karanta? Geology. Me yake karanta? Sai ga wani irrelevant courses da suke yi. Yace to dole fa mu zauna fa mu ƙara kallon abin nan. Ko da aka ce su karatun boko, muna nufin cewa sai sun cika sharɗa da kamun kai da mutunci da kaza, kuma su karatun da ake buƙatar su yi. To the same haka magana haɗa sallah, mutane suka kuskure fahimtar Malam Albani akan ita matsalar. Kawai sai a ce wai ana haɗa sallah haka kurin, 'yan shi'a ne suke da wannan aƙidar, su ne suka tabbata akan wannan aƙida. Kawai ko da yaushe kullum haɗa sallah suke, abin ya zama masa al'ada ma, sai kullum sai ga mutum sai azhar wanda ma suke sallah fa kenan. Amma galiban 'yan shi'a ma ba sa ma sallah kwata kwata.
Wanda suke ma shine sai magariba, sai dare yayi taurari sosai hada azhar, al'asar, magariba, isha, duk a buge a lokaci ɗaya, haka suke yi. Ina fatan fahimta. A'a, wa'annan abubuwa duka je na haɗa sallah, na taɓa wani magana ana lokacin corona ɗin nan. Kawai na je yana bayani wai za su ci gaba da haɗa salloli ne yanzu saboda corona. Wallahi malam, na ce kai eh, me dalilin haɗa sallah? Ce ai annabi ma yana haɗa sallah magarba, azhar da asar da kaza da kaza. Na ce a to amma akwai ka'idoji da malamai suka ce annabin yayi, kuma sai a ce da wasu ka'idoji. To da na ga hauka zai kawai sai na ja baki ne shiru. Saboda in ka ga mutum jahili ne, bai kamata ka biye masa ka ɓata lokaci ba. Sai a zo a samu kuna musu da shi, a ce an ga malam wani da wani suna musu, sai ka bashi malinta shi ma. Ina fata an fahimci wannan abun. Sai ka ƙyale shi da shirman shi, shi ya je bayan Allah bayani. Ko mutanen masallacin duk sun yadda an zo an kama har sallah. Kawai da an azhar ta ya kawo mutane duk gasu anguwa fa ana zuwa, ba inda ake zuwa. Kowa sai ya zo a haɗa sallah kuma kowa ya koma gida. Kai, la haula wala quwwata illa billah. Don haka muna fatan a gyara wannan kuskure. Ba shakka waɗannan ƙa'idoji da malamai suka sa shurut, an ciro shi daga hadisin Abdullah da Mas'ud Abbas yake cewa arada Allah ya harija ummatahu. Wannan matsala ce malamai sun kalli taharij a matsayin dalili wanda zai zama shine zai isa mu haɗa sallah, ba wasu bashi ba illa ba. Hakan nan mashhur Ali Salman a cikin littafinsa dai na Akhta'ul Musallin, muktasar nashi dai, ina fatan fahimta, muktasar na wannan na littafin Alqaul Mubin fi Akhta'il Musallin, sai da ya faɗakar da wannan matsalar shi ma, cewa wasu suna misusing wayannan dama da aka bayar, suna yin sallolin ba yadda ya kamata ba, kula da wayannan sharuɗa ɗin ba. In mun faɗi wannan mutane su ruwa su karanta. Hakan nan fatawa fatawa ga sanar da malamai suka rubuta akan matsalar, za ga duka suna kula da wannan sharuɗa ɗin, ba barin abin ake buɗe kawai kowa ya ga dama abin nan ba. Sai ga wa'an ruwan ɗauke ma tsaf, kowa na yawo, sai a ce wai za a haɗa sallah. Me za a haɗawa? A to wai an gari ya ɗan jiki haka nan kawai. Ina fatan fahimta. Wanda ba wani haraj, ba wani shi ma wanda ya haɗa sallah fira zai shiga ba da kawai saboda ba wani haraj. Amma ka ga mun ana zubar da ruwa aka haɗa sallah, waye zai wani shiga da wannan matsalar? Ko kuma ga hadari nan kowa na firr ana ta gudu, shi ma gidan zai tafi. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah dai ya samu dace. Wannan na'am. Alaikum assalam.
Malam, sai suna kafa hujja da cewa yayi wasu sallan ya haɗa sallah ba wani dalili. To abin da nake so malam ya fahimta nan, idan ya tabbata ya yi haka ɗin, shin ya mai shi al'ada ne ko kuma ya taɓa ne?
To shine duk wani bayani wai wanda suke cewa to ai babar ka ji. Har shi Albani da ya zo sharhin hadisin da sauran malaka cewa manzo Allah ya sallama magriba da sha min gari khawfin wala madarin wala kaza kaza. Sai aka tambaye to ai sabi shine arrawi adam mai ruwayatihi, me yasa manzo sai ce arada Allah raja ummatahu? Dalili kenan. Su malamai sun kalla hadisi sun fassara shin ba dalili akai, ba kin zaka zo ka kawo wannan maganar ba. Allah samu dace. Na'am.
Sannan malam, da Allah sai aka yi sa'a da ladani ya kira sallah akan lokaci.
Na'am.
Shin a sunnance akwai cewa idan an kira sallah lokacin liman na zuwa ko a tare sallah iqama?
To.
Ko kuma malam abu ne ko kuma shi akwai wanda cikin sunnoni sallah da ake ana so an kira sallah kawai a tare sallah na saboda dama ana wannan abu.
Wannan da mu kake malam.
Malam, ko ina kusa haka ake malam.
Eh, kana da gaskiya. Koyo ne ta wannan abun ya tayawa kwalwata shine da an kira sallah to sai ga an tada iqama, liman na ladan na kewayowa kawai ma kirman an sa ci gaba da iqama. Gaskiya wannan khilafu sunna ne, sabanin sunna ne. Ina fatan fahimta. In an kira sallah akan ɗan ban lokaci, an ka kalli hikimar kiran sallah shi ne mutane su taru a yi sallah ɗin gaba ɗaya. To ka kira mutane kuma kawai kafin ma su su ji, mutum ya tashi daga ofis ɗin shi ko daga inda ke kawai shikenan an tada iqama, bai je alwala ba, balantana ya zo na fulfuli. Ka kumanta an shar'anta mana na fulfuli kafin mene? Kafin sallolin nan ko da bayan. To ya za a kai na fulfuli bayan ka an tada sallah kafin ma ka iso? Ina fatan fahimta. Ko da raka'a biyu nan ai bari akalla dai an kira sallah ko da minti 5 a samu. To lokacin sarri ne ke da mabiye mu shine liman na so yana da wata hidima tashi, bare ma zai gama kawai sallame ku ya tafi ta hidima. Akwai liman ma da wai ƙwallo zai je kallo fa kawai malam za a yi da Chelsea ko da shi wane Liverpool ne ko wane ne. Kai akwai liman ma saboda sarrai. Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, mutane suna ɗaukan addini da wasa fa.
Wai saboda za a yi wasan ƙwallo kawai sai haɗa masa sallah a magarba da isha. Ba ku taɓa jin wannan labarin ba? A'a. Ai ko an ta yi limami sun ga wannan abin. A haɗa magariba, na'am. A jawas saboda ana isha ƙwallo sai a yi ta lokacin magariba. Eh. To kun gane ma'ana an yi magariba yanzu, amma dai to gashi lokacin isan bai karasa ba, amma kuma dai to an dan ba dan tazara haka dai. To amma lokaci sai a duk shi duk ɗaya ne ai da wanda ya haɗa. Wannan kuskure ne babba, sarrai ne jama'a, mutane sun ɗauki addinin wasa ne wallahi. Sallan mutane kai mata wannan wasa ka ci ka tashi taɓe ja. Idan ya zama kirkiratu riga ce kawai ɗauka aka ce yana wuta, riga jihadi fa ji aka yi jihadi aka samu ganima, kuma yana da rabo a cikin ganima fa, amma ya ɗauki ɗaya fara ajiyewa kafin a raba, annabi ya ce wuta zai tafi. Kuma sahabin annabi ne, tare aka je jihadi da shi, amma ya yi wani abu da ke saɓanin shari'a. Kai kuma yanzu kana ganin kai dan kai ne liman ka haɗa hadda sai kai yadda kai so addini, kuma shikenan ka ɗauka fari. Wannan murji'anci ne. Ka kuma wancan sabon jihadi aka je ya kashe kafare, ya kashe kafare, ya yaƙi, ya yaƙi, har sabai suna cewa mene ka cikin mu ba irin wani, mun kanta Bukhari, ba irin wani kaza kaza, kai jarumta. Annabi ce ai ko dan wuta ne. Wani sabon ce to ni ko sai na gani. Ya biye biye ba ana kallo ana jihadi kawai, sai ga ƙarshe bayan an gama an mai raunuka yana ta kukan ciwo da kaza kaza, sai ga kai wannan ciwon sai ya sa tsinin sai lilmawa kan shi ya mutu. Ku lura a hadisin annabi ya ce ba dan Allah ba, ba wai ya je jihadin ba dan Allah ba ne, amma me yi ya keta wata ka'ida ce ta musulunci, aka ce wuta zai tafi. Ina fatan fahimta. To in sai mutum ya ɗauki sallah ya wasa da ta, ya mai da ta yadda yake so, ya mai da sallah mutane yadda yake so, ya wulaƙanta abubuwan kuma ce tafi furi. Wannan duk wasa da addini ko murji'anci ne ya haifar mana da wannan matsalas. Na'am.
Waɗanda suke kallon ƙwallon amma za su bari lokacin sallah ya yi, amma sai su gaya wa limamin su kada ka jawo mana dogayen surori, ka ja mana gajeren.
Sun bari lokacin sallah yayi.
Za su bari lokacin sallah ya yi amma za su gaya wa za su.
To ai da sauƙi wannan matsalas. Ina fatan fahimta. Shi liman dai inda ka kama kuskure cewa shi yana kallon maslaha al'umma ne, ita kuma kallon ƙwallo ba maslaha ba ce. Kun fahimta? Ai akwai lacca da aka yi makon da ya gabata ko kan kallon ƙwallo. Abin da malam bai ambata ba a ciki shine har su turawan sun ba da illoli, psychological effect, side effect da ita ƙwallon ƙwallo ke haifarwa mutane. Su tura ma da suka ƙiro ta, da suka ɗaure mata gindi, sun faɗi irin illolin da ke haifarwa a cikinta. Da haka ba daidai ba ne shi wani wannan abin daban ne, amma su wannan sallarsa ta yi tsira. Da ba muna magana akan lokutan sallah kawai. Allah da shi kyauta, Allah tsare mana addininmu. Kuma abin da ke ba da shawara, in ka ga wani zai maka wasa da addini, ka rabu da ɗan iska kawai. Billahi lazi ba zai tsinana maka komai a gaban Ubangiji ba. Shi sa kowa dole tashi ya samu gwargwadon level na ilimi da zai iya yin addininsa. Gwargwadon yadda ba a ce dole ka zama wani malami muhaddisi ko baƙihi ba, amma ka samu gwargwadon ilimin da za ka iya kula da addini, ka gane kaza da kyau, kaza ba kyau, kaza daidai, kaza ba daidai ba ne. Amma in baka haka ba za a ta wasa da kai kawai. Yanzu duk wannan katin da aka yi, wanda ya zo ce maka to shikenan ai malam kawai ya cika tsanani ne, mu muna ganin mun ɗauke sauƙi. Kai ga mutane kuma ai to ba shikenan ai akwai sauƙi, sai ga an bi sauƙin kawai shikenan. To amma in kana da cikakken ilimi game da addini, wanda ba zai maka wannan wasan ba. Allah dai ya samu dace. To wannan kenan. Wannan shi da abin da kuma so faɗakar a wannan. Maliki cewa daga cikin fa'idojin da a samu a cikin wannan hadisi, fa'ida ta biyar, isi babu mubadarati bis salati fi awwali waqtiha, shine musahabbancin fargaggawan yin sallah a farkon lokacin ta, musahabi ne. Ina fatan fahimta. Yin sallah farko lokacin gaggawanta wannan musahabi ne. Wala yunafi dhalika ma warada min al-ibrad biz-zuhri fi shiddatil har. Wannan kuma bai kore abin da ya zo ba na cewa a sanya sallah azhar a lokacin da ake tsananin zafin rana. Li'anna al-mubadarata takunu bima yunasibu dhalika al-ibrad. Domin gaggawar Zai zama ya dace da abin da wannan ibrat yake nufi a kai. Misali, ana tsananin rana, ana tsananin zafin rana, an ce mu sanya sallah. Mai yawa ƙarfe 2 ta fara sanyi, ina fatan fahimta. To kuma ƙarfe 2:30 za ta ƙara sanyi, ƙarfe 3:30 ta fara sanyi. To menene zai mana mu yi mubadara da yin sallah din? Mu bi ƙarfe 2 ko biyu ko ƙarfe 3, sai mu yi ta ƙarfe 2. Kaga nan har yanzu an yi mubadara din kenan ko? Allah samu dace. Fa yubadaru awwalu ma yahsulu al-ibrad al-matlub, sai zama an yi sallah da farko farkon lokacin da buƙata ta ibrad za ta tabbata. Ina fatan fahimci wani abu. To wannan shi ma yana ga cin abubuwan da ya kamata a kula da su, yin sallah a karan farkon lokacinta. Wannan shi ma musabi ne, kuma abin da ya kamata mutane su kiyaye kenan. Kuma wannan matsala har muna a makarantar mu an samu shige irin wannan matsala din. Kuma suna ganin cewa to ai duk lokacin sallah lokacin sallah ne yayi, idan kai lokaci kaza yayi, idan kai lokaci kaza yayi, eh yayi, amma sabanin sunnan manzon Allah, sabanin shiriyar manzon Allah ne, khilafu hadin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka kuma ta mun ce mu Qur'ani da sunna aka ce mene? Ala fahami salafus salih. Wannan da sunna a bisa fahimtar salafus salih. Ya salafus salih suke yi? Suna kallon cewa an kai lokaci kaza yi, lokaci kaza yi, lokaci kaza yi, ko suna mubadara ne zuwa lokacin? To wannan shine abin da mu muka gina akan shi, mubadara zuwa ga lokacin sallah, domin shine dace da shirya manzon Allah, ya dace da shirya salafus salih. Za mu zo mu ji wasu sun su Abdullah dan Mas'ud, Abdullah dan Mas'ud suke cewa mutum zai iya yin sallah a cikin lokacinta, amma asarar da ya tafka a cikinta ya Farisa 'ya'yan shi da matan shi da dukiyarsa. Me yasa? Ta yi in yi ƙarfe 1, in yi ƙarfe 2 ma, 3 ma ta yi, 3:30 ma ta yi. To amma alkhairin da ya samu a wancan lokacin, rasa shi da yi, ga rasa matan shi da dukiyar shi ma wannan abin, amma ta yi. To dan Allah mai hankali wani zai zaɓa? Zai wannan mubadara din. Ina fatan fahimci wannan abin. So sunna da shirye manzon Allah shine a ringa yin sallah a farkon lokacinta. Da lokaci yayi a kira sallah, a dan ba da interval, sai a zo a ɗora sallah din a ci gaba a ƙarasa ta insha Allah ta'ala. Amma ba daga cikin shirye manzon Allah a zo a yi sallah, musamman a mai da abin al'ada. An yi zan arid, wani abu ya bijiro, kamar da manzon Allah a yaƙin Khandaq wani abu ya bijiro har ba samu sai la'asar ba, sai ba magariba. Wannan an san da shi wannan lokaci din. Amma kuma da abin ya zama arid, shine tabbataccen abu a rubuce, haka za ka gwada yi titir, to wannan sabanin shirye manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma hadisin da muke magana ma akan abin da yake magana kenan. Umar ibn Abdul Aziz da ya jinkirta sallah, ai ba yayi ta a wajen sallah ba ne, a wajen lokacinta, a cikin lokaci yayi. Amma me yasa wannan sabi ya je diran masa? Mugira ma da jinkirta sallah din ba yayi ta a wajen lokaci ba ne, a cikin lokaci ne. Amma me yasa wancan sabi Abu Mas'ud ya je diran masa akai? Saboda yayi sabanin abin da aka sai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa suka cancanci zargi. Haka kai ma yanzu aka kamar abin al'ada, kai ma ka bari sai lokaci kaza, kamar da yan ɗariƙa suke sai ƙarfe 2. Haka ne, in sun sallah ƙarfe 2 ta yi, ta ba sun saba wa shirye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah dai sa mu dace, ya shirye da mu ɗora mu daidai. Malai ce na shida, anna fihi dukhulul ulama ala al umara. Hadisi na nuna cewa ya halasta malamai su shiga wajen sarakuna da masu mulki, 'yan siyasa, wa inkarahum ko annafi wa inkarahum alaihim idza khalafu sunna. Sannan kuma ya halasta malamai suka shiga wajen sarakuna da masu mulki su yi masa inkari idan suka saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan lokacin ana da shugabanni na musulunci kenan, gwamnatocin musulunci, ko ba haka ba? To har yanzu ma aka ga abin ba daidai ba, za a iya zuwa masu wa'azi. Amma ba wai malami zai shiga wajen mai mulki ba ne saboda ya mai kukan motar shi ta lalace. Sam ba zai shiga wajen mai mulki ba ne saboda mene? Ya nemi mene a bashi kuɗin kaza da kaza da sauransu. Abin da ke kai malamai a da shine zuwa wajen su masu nasiha. A cikin littafin Manufata ta Malam Abubakar Gumi, yake Shagari, shugaban ƙasa Shagari 80s, yake cewa mene? Ya ce ba tashin hankali da ke damuwar shi irin ya ji an ce Abubakar Gumi ya zo wajen shi. Ya san idan Gumi zo wajen shi, ba fa ya zo an shi kwangila ba ne, ko ya zo a bashi mota, ko zai aure da ya a bashi kuɗi. Ya ce ya san wani laifi ya yi, kuma Gumi ba zai ji shayin shi ba, zai gaya mai gaskiya. Ina fata an fahimci wannan abun. Ya ce abin da ke birge ke ce sau da yawa Gumi zai zo wajensa haka yake, haka duk shugabannin ƙasar nan.
Duk wanda aka ce Abubakar Gumi na magana da shi, ko waya ya gani sai gaban shi ya faɗi. Saboda kuma mene kenan? Za kuma a gaya mai abin da ya ba daidai ba. To abin da ya kamata malamai suke, kun ga ba wa'azi ne ba a yi ba yanzu. Malamai suna wa'azi ga zuwa ce caki shugabanni ma yi maganganu maganganu, a can kuma yana ansa ce da Allah karo saka da ka jira shi nan gobe za a gan shi. Kuma haka din ana gama wa'azin ya gama cacaka din, ana zuwa da abokai sai ga ya ce hello ala gafata malam, yau mun ji wa'azi kuma an dira kanmu, sai ce wallahi ai ba da ku muke ba, wasu ne suka bata mana rai. Hai wannan duk ba musunci ba ne, wani ka bata maka rai kai maganganu, ko kuma a ji a same ka ce wa barazana kake yi. Akwai irin wannan fa, wai malami barazana ko kuma yana so a ji shi. Wallahi wannan duk wasa da addini jama'a, wanda ana buƙatar malamai su tsarkake addini daga wannan matsalar. Ba a wa addini wasa malam, ba wani abu da ke towa ma huwa bil hazl, ba wasa a cikin harkar addini. Wallahi sai magana kace ai ina yi barazana ne, a zo a mako dai ka kuma kai guzuru ka ce ka janye da Allah ka yi a yafe maka. Ina fatan fahimta. Ba ka aka da wani malami a Kaduna ba, ya gama magana kan Al-Mustafa, ya gama kaza kaza, ka ce zo zo ka tabbatar, sai gashi a BBC kuma yana cewa a yafe mashi kuskure ne. To dan tun farko me zaka in ka san baka da tabbaci? In ko na tabbaci gara a kashe ni akan wannan maganar.
Wani kuma sai ce ya sha alabu saboda ma.
Na'am?
Wani malamin sai ce zai sha alabu
Insha Allah buku.
saboda mutanen wuri kaza.
To kaji fa, kaji malami zai ce ya sha Allah buku saboda ya ci uban wasu. Ka jama'a, kai ana ganin abubuwa cin addini ba. To kai ni na taba ganin malami ma aka ce sai na gan shi yana wani irin shi yana ta, aka ce ai malam sai ya dime a daki da gwiwi tukuna. A nan ne na san cewa wai ana shan wuyi ta shayi ma. Kun san ana ka kuma kan ya ɗaba na kuma ko? Wai ana shayin wiwi ashe. A dafa ta, wanda yake gani irin su suna da kima ɗin nan ba zai yi a jiwarinta a gane shi ne yana shan wiwi ba. To sai zuba yadda ake dafa shayin irin buzayen nan, sai ya nika ta ta nuku, sai ya sha, kuma za ta yi mai aikin irin wanda hayakin ke masa. Wallahi malam yana nan yana ceceka shugaban ƙasa yana kaza kaza. Ina fatan fahimta. Kai ana malanta malam, shi shugaban ƙasa ana cika shi a waje kaza, kai kuma malamin kai magana ka laifin a ɓangare kaza. Da haka al'umma ta rasa alƙibla, ta rasa jagoranci, saboda ga yadda malaman suke, ga yadda shugabannin suke. Ina fatan fahimta. To ya halasta ka shigo shugaba ka je kai masa wa'azi, kai masa nasiha, matuƙar haka ba zai haifar da matsalar tafi mene ba abin da ba abin nan. Saboda wani shugaban zai je aje ka ne a sit room, mai ake ce reception, a ɗauko hoton kakanan kage da ma kana bacci. Ina ba malamai, duk malamin da ya je wajen wani zai mai nasiha ya ɓata mai lokaci ya fita ya ba shi waje kawai. Dama asali ba shi ne dole je ba, shi shugaban ne. Imamun Qurtubi ya ce dole in ga zuwa yana samun malamai har gida suna ga mai wa'azi. Ina fatan fahimta. To wannan da yana cewa ya halarta a shiga wajen shugabanni kuma a masu mene inkari akan abin da suke wanda ba daidai ba ne, wanda ya saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan ita wannan matsala muna nan za mu magana akan ta, saboda akwai ƙasar da muka a Bukhari bayanin cewa shugabannin kala biyu ne. Akwai shugabanni na musulunci, akwai shugabanni na dimokuraɗiyya da tsari irin na kafirci. Hukunce kun san sun sha bamban, wanda za mu zo mu ƙara bayani halacca za mu kira kan matsalar insha Allah ta'ala, musamman kan wasu da ake ce da su 'yan madakhila ko 'yan jami'a ko su afika da yadda ake kiran su, masu wa malamai masu inkari ga shugabanni raddi, har ma suna bi idantar da su sai da su khawarijawa ne. Ina fatan fahimta. Kuma su ne asalin khawarijawa din ma, masu bid'antar da al'umma gaba ɗaya. To akwai lokacin za mu haɗu, za mu haɗu su akan wani abu, amma cikin karatuka mun gaba da amsoshi jefi jefi akan wannan matsala da insha Allah ta'ala. Mun gode Allah a zare da Allah bai fitine mu da irin wannan matsala ta cin mutuncin malamai da masu inkari da bid'antar da su cewa khawarijawa ba ne, musamman Malam Albani da Malam Jafar, Allah ji kansu da rahama. Wannan malamai su ne malaman wannan al'umma ta Najeriya. In ka ce Malam Abubakar Gumi, ka ce Malam Albani, Malam Jafar, to su ne malaman al'ummar Ahlus Sunna a Najeriya. Kuma har yanzu su ne malamai ke kallo, al'umma ke kallo a matsayin malaman ita wannan al'umma ta Ahlus Sunna wal Jama'a. To daga zarar lokacin da ka ce Abubakar Gumi ba khawarije ne, ka ce Albani ba khawarije ne, ka ce Jafar khawarije, shikenan ka rusa aikin shekara kusan 100 da aka yi cewa gaba ɗaya bai da amfani kenan.
Don mun samu saka cin sa cewa ma a daina sauraron karatun Albani, a daina sauraron karatun Jafar, har gwamnati ma ta sa doka ka a saurara. Na ce kaga mahaukaci, ai duniya ta wuce kuma wani ya karatu ka ce ka saurara yanzu. An wuce wannan lokacin kuma. Ina fatan fahimta. Ba dai akwai intanet ba, akwai wayoyi, akwai hadis, akwai gasu nan. An wuce wani lokacin. Amma saboda gaɓo ne, wawaye ne, wai a dai a hana ma sauraron wayannan. Wato a hana jin Albani da Jafar, shi a bashi dama a gan shi ne malami. In ban da haukawa zai ɗauki wawa ya sa shi shugaba, a ka sa shi a malinta. Ba yanzu muka magana ba, in za a samu masu basira da shekaru da kaza kaza ba, to za ka ɗauki wannan wasu sa karkaru ka ce su ne abin nan, su rushe mana malaman da muka gaskiyar su. Malam Albani, Malam Gumi, mun ga gaskiyar shi, ya gama lafiya, muna falan Allah azurta mu da ita Malam Abubakar Gumi. Haka nan mun ga ta Malam Jafar ta yi kyau, muna fatan Allah azurta mu ɗin tasu. Ta Jafar, ta Albani ta yi kyau, muna fatan Allah azurta mu ɗin tashi. Ina fatan fahimci wannan abin. Duka tasu ta yi kyau, alhamdulillah, mun gani. Duka kowane cikin su ya mutuwar shahada ake fata, muna masa fatan Allah sa sun yi mutuwar shahada, dan sun mutu akan addinin Allah, sun kuma mutu suna yaɗa addinin Allah, ba a same su da zamewa ba. To in ka rushe musulmi wannan malamai, mai ka bar masu kenan? Ka bar masu yan wa'in wa'in. Ina fatan fahimta. Wannan wata bid'a ce ta zo a cikin addinin musulunci. Alhamdulillah, mu zari Allah kare mu mai wasin da ana karantar da mutane sunna yau da gobe ba tare da nuko-nuko ba. Muna fatan Allah ƙara kare wannan gari namu. Malam ya ce wa minha, daga cikin fa'idojin da aka ƙarshe a cikin wannan hadisi, muraja'atul alimi li talabil bayan, shine wato tattaunawa da malami. In malami ya faɗi karatu sai baka gane ba, ya halasta ka nemi tasabbuta a ciki. Malam, me kaza, me kaza? Kun ga ya halasta ka nemi tasabbut, ka nemi ƙarin bayani. Amma kun ga ya sha bamban da me kenan? Girman kai. Ya sha bamban da mene kenan? Tsaurin ido. Ya sha bamban da mene? Faɗa da gaskiya. Don wanda a ga mai gaskiyar zai ce to amma malam kaza da kaza, a ba gaskiya yake nema ba. A shi wannan wanda yake maraja da aka ce halarsa, don kana neman ka ƙara abin ya ƙara mutuwa fili a gare ka, zuciyarka ta natsu, to ya halarsa. Wa ruju inda tanazu ila sunna. Sannan kuma bayani ya kantar da mu cewa idan aka sami tanazu, ja in ja aka wata mas'ala, me zai mana maganta? Shine mu koma zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu aiki da ita. A cikin sunna akwai bayan dukkan wani abubuwan insha Allah ta'ala. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? To wannan yana da muhimmanci, sai dai ban san gashi ana lokaci ya ƙure. Akwai wata magana da muke son tattauna akai, shine mun ce maraji'a ga malamai, tattauna da su in bayan bai fahimce ka ba. Amma wannan ya kore mene? Matsalar girman kai da da'awar kaza ya saba wa hankali da kaza da kaza da iro na maganganu din. Ina fatan fahimci wannan abun. Dole za mu ja birki insha Allah, sai Allah kai mu gobe sai mu tashi akan wannan fa'ida din in Allah ya so ya da, saboda ta shiga cikin kaset mu yi ta a wadace yadda za a fahimci abin insha Allah ta'ala. Domin al'umma mun kun lura suna fama da wannan cutar. Sai a ce gashi Allah ce, annabi ya ce, sai ce to amma ni a gani na. Kun lura ana yin haka? Eh, a ce ga hadisi ga, sai ce to amma ni a gani na, ko kuma yanzu mala arga ta mala azaban da ake ciki. Kun fahimta? Wannan abu majadala ta shiga zukatan mutane. To kaga har tarbiyya muke a yanzu mujadala a schools, primary school, private government, sai a ce akwai wani quiz, akwai debate, sai a ce dan wannan gida, dan wannan gida, ka kare da ilimi da kuɗi wanne fi? Ina fatan fahimta. Sai a ɗaya yara debate, ba ma fara zuwa kan addini ba, ballantana ce da Qur'ani da sunna wane kaza kaza ka irin wannan abubuwa. Wannan debate din ya dace da sunna? Domin yana ga cin abin da ke tarbiyyanta ƴaƴan mutane mai ne zuwa ga wannan aƙida ta ilmin mantiq da kuma tarbatar masu da mene iya kare ra'ayinka ta koyaya. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Za mu ja birki a nan insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, laifukanmu da kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina.